Kuma a jiya, kamar yadda kuka sani, Amerika da Isra'ila sun kai hari ƙasar Iran. Sun yi kashe-kashe, sun kashe har jagoran ƙasar. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kare Musulunci da Musulmi. Kuma Allah ya bada nasara ga Musulunci da Musulmi. Irin ɓarnar da suka shirya ba Iran suka fuskanta kaɗai ba. Sun fuskanci gabaki ɗaya ƙasashen Musulmi da ke cikin Gabas ta Tsakiya da kuma sauran ƙasashen Musulmi. Harinsu bayan Iran shine Pakistan, sannan Turkiya. Harinsu sai sun ruguza ƙarfin da Musulmi suke da shi, da ƙasashen Musulmi suke da shi. To Allah Maɗaukakin Sarki ya fi su. Tsananta addu'a a cikin wannan wata mai albarka kan Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare Musulunci da Musulmi. Allah ya kare ƙasashen Musulmi. Allah ya ba mu Musulunci da Musulmi nasara. اللهم انصر الإسلام وأهله يا رب العالمين. اللهم احفظ الإسلام وأهله يا رب العالمين. اللهم كف عن المسلمين بأس الذين كفروا، أنت أشد بأسا وأشد تنكيلا. اللهم عليك بأعدائك أعداء الدين. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم أنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم فرق جمعهم وشتت شملهم وألق الرعب في قلوبهم وخالف بين كلمتهم واجعلهم أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. اللهم انصر عبادك المؤمنين في كل مكان. اللهم أيد بالحق عبادك المؤمنين في كل مكان الذين يجاهدون في سبيلك. اللهم أيدهم بتأييدك. اللهم انصرهم بنصرك يا قوي يا عزيز. اللهم احفظ بلادنا بحفظك واكلأنا برعايتك وعنايتك. اللهم من أرادنا بشر وسوء فأشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميره يا قوي يا عزيز. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So a gurguje, kamar yadda aka saba duk shekara, ƙarƙashin Asadul Islam Da'awa Foundation muna gabatar da ayyuka na azumi. Tun daga kan ayyuka na tafsiri, tun daga kan tafsirin mata har na maza. So ba wannan kaɗai ba, muna ƙoƙari mu ga a cikin watan mun duba masu rauni ƙarƙashin wannan foundation ɗin, mun ɗauki ɗawainiya na ciyarwa. Wannan kuma ɗawainiya ba wai muna yi bane wai da aljihunmu kawai, muna yi ne ta hanyar gudunmawa da mutane da suke bayarwa na nesa da na kusa. To galibi mukan ɗauki ɗawainiya na abin da ya shafi wato ainihin marayu da kuma gajiyayyu. To wannan karan mun ƙara faɗaɗa abin. Mukan sayi abinci mu raba ɗanye, mu ba wa mutane gudunmawa, kamar a sayi buhun shinkafa biyar, bakwai, 10, duk a raba wa mutane. Muna yi farkon azumi, tsakiyan azumi, ƙarshen azumi. So wannan shi ma yana cikin tsari da za mu ci gaba insha Allahu ta'ala. So amma mun ƙara wannan tsari ta fuskan dafa abinci domin kai wa mutane masallaci domin a raba. Wayannan da kuke gani yana daga cikin ma'aikata wannan wato organization ta Asadul Islam Da'awa Foundation. Za ku ga su da riguna na wannan foundation ɗin domin gabatar da rabon abinci. So yau ita ce rana ta farko da muka fara wannan aiki. Za mu yi yau kuma za mu yi gobe. Amma yanzu abin da muka fara yi shine mun sa an yi masa gwargwadon abin da mutane suka ɗan ba da gudunmawa domin a raba wa masu azumi wanda ba su da halin abin da za su ci. Wannan yana daga cikin muhimmin aiki a cikin watan Ramadana, shine ciyar da abinci. Kuma Allah ya ce, "Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin." Babu wani abin da za ku ciyar face Allah sai ya mayar muku da shi, domin shi Allah mai kyauta ne kuma shine mafi alheri cikin masu azurtawa. To saboda haka, daga cikin ayyukan za ku ga gashi nan mun sa an yi masa. Mun so a ce an yi na mutane 100 ne. Dama ya mukin tsara za mu ringa rabawa na mutane 100 100. So amma kasantuwar yau aka fara, ba a sanya abin ya kaya ba, to aka yi sai aka ga ya zama na mutane 50 ne kawai. To yau za mu fara raba wa mutane 50, kuma za ku ga yadda za a yi rabon a wannan masallaci da ke kusa da mu insha Allah ta'ala. Kuma za a ci gaba da yi, kuma za a ci gaba da ɗauka domin a kwaɗaitar da mutane su taimaka domin a yi wannan aiki. Ga wanda yake so ya taimaka a cikin wannan Aiki ya sa hannun jarinsa domin ya girbi lada a ranar kiyama, shi yana iya taimakawa ta hanyar account number mu mai suna Asadul Islam Da'awa Foundation. Sunan wato account number ita ce 00098 sai 99393. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Sannan kuma wayanda suke buƙatar neman mu ta WhatsApp za su iya samun mu ta WhatsApp ta hanyar namba kamar haka: 090 31 61 31 69 24 24, 24 24 kenan. A bari mu sake maimaita account number: 000 98 99393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. Bari mu maimaita da Hausa: 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Masu neman mu ta WhatsApp: 0903169 24 24, 09031692424. In kuma kira kake so ka yi a haɗa mu da kai kai tsaye, sai ka nemi sakataren mu ta namban sa 08066 862571. To wannan shine nambar sakataren wannan da'awa insha Allah, Muhammad Kabir sunansa. So muna fata Allah ta'ala ya amfanar da mu kuma ya sanya wannan ayyuka a cikin mizani. Allah ta'ala ya mai wa mutane da alkhairi kuma Allah ya biya mana bukatun baki da. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Fahjur, ka nisanci wa wato ainihin arrujus, shine datti na gumaka, kamar cikin Suratul Hajji ne ko shi ma ya kawo aya makamancin wannan, ko za ka yi tuno mana ayar?
Suratul Hajj.
Hajji. Fajtanibur rijisa.
فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور.
Kaga fajtanibur rijisa, ka nisanci datti daga gumaka, wajtanibu qawla zur, sannan ka nisanci magana tawa ta zur. Kaga wannan yana daga cikin umarnin da aka wa Annabi Muhammad. Shi yasa da Annabi ya zo tukuru ƙoƙarinsa shine a babbautan gumaka. Ka duba cikin ɗakin Ka'aba, gumaka ne wajen guda 360, kowa da wanda yake bauta mawa. Ka duba rigimar da Annabi ya zo ya tarar, rigimar da Annabi ya tarar a garin Makka, in ba din manzan Allah ba ne, wallahi babu wanda zai iya yakan wa'innan mutane ya nasara. Ka duba Annabi Nuhu, shi da ya shekara 950 yana da'awa, amma bai yi nasarar da manzan Allah ya yi ta a shekara 23 ba. A shekara 23 manzan Allah ya cimma nasara akan mushrikai, a yayin da Annabi Nuhu ya yi shekara 950 bai ci nasarar da manzan Allah ya ci ba. Don ka fahimci irin baiwa da Allah ya ba wa manzan Allah. Manzan Allah fa da ya zo garin Makka, ba wa gumaka kaɗai ya gana bauta mawa ba. Akwai masu bautar rana, akwai masu bautan mala'iku, akwai masu bautan duwatsu. Duka ya zo ya tadda wa'innan mutanen dungu guda, kowa da gumkinsa da abin da yake bauta mawa, kuma duka kowa yana kallon nashi shine daidai. Dan Allah, ya za ka haɗa wa'innan mutanen? Ya za ka haɗa kansu? Kai ka san bala'in da Annabi ya zo gani a garin Makka? Yana kallon Ka'aba ga ta nan, ya san ɗaki ne na Allah, amma gumata ne a cikinta, amma yana kallo ya haƙura, yana ta musu wa'azi ko su dawo su gyara. Wani lokaci kana kallon ɓanna, amma ba za ka yi kawar da shi lokaci guda ba, sai ka bi mutane a hankali. Amma randa aka zo aka yi fathu Makka, ai malam, zo ka ga aiki. Annabi sanda ya sa yana rusa gumakan, yana cewa qul ja al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Gaskiya ta zo, ƙarya ta watse. Saboda me? Yanzu an samu tamkini, an samu sabati, an ci nasara a kansu, an rusa daularsu. Sai Allah ya ce wala tamnun tastakthir, kar ka yadda ka yi kyauta ka nemi dawowanta. Kun fahimta? Wala tamnun tastakthir, kar ka yi kyauta ka nemi dawowanta. Idan ka yi kyauta, ka yi ne don Allah ya baka lada, ba don wanda kama ya saka ma ba. Ka san mu daga cikin illar da muka sa kanmu a rayuwa shine wai ina taimakon ka ne don wata rana ka taimake ni. In kai wannan tunanin, ka yi jahilci. Ai kai baka fata a kai matakin da za a taimake ka, ai kana fata ya zamanto ka dawwama cikin cin gashin kanka.
Amma yaya za ka yi ka iya taimakawa mutum wai ka ce kana fata wata rana shi ma wai yawa, sai ka ce Allah ya sari ciyawa a gatari da saran ciyawa. Ba ma so ma mu kai matakin da wanda muka taimaka musu a ci su dawo suwa. Allah ya mana rufin asirin da ba wanda zai taimake mu sai Allah. Ta amma wai mutum yana fatan in yawa mutum alheri, wai yana fatan wai a dawo mai da alheri, to ba a wannan zamanin ba. In za ka yi alheri kai kai, amma kar ka taɓa tsammani za ka yi alheri wa mutane 10, to mutum ɗaya ne cikin 10 zai dama da alheri, tara da sharri za su bi ka. To kaga idan ba dan Allah kai mafa, kaga shikenan ya tafi a banza, ya zama haba'an mansura. To aka kar ka yi kyauta kai tsammanin dawowansa. Irin kyautan biki na mata, na ka maki atamfa da sabulu, da haka idan ke ma na tashi na haihu, to ki kawo min atamfa da sabulu da omo da haifo duka a haha za a kawo shi. Idan da za a yi rashin sa'a, wannan ɗin da ta bai wa atamfa da omo, idan ta haihu ita kuma ta zo mata da omo kadai, sai ce kaji matsiyaciya, irin wayannan kawayen ya kamata Allah ya tsare mu daga su. Dan fari na ɗauki atamfa na bata da kuma omo, amma ni da nawa ya tashi kalla abin da ta mun. Kaga an yi ba dan Allah ba kenan. Shine duk abin da kai shi kar ka waiwaye shi. Inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Zaka iya ganin mutum zai kira ka miraran ɗaya, biyu, uku yana neman taimako. Ana samu ko ba samu? Sai ka tura mishi, ka ce turo da akan number ka. In ka tura mishi to ba zai kira ka yi ma godiya ba. Idan ka ji shiru to ta shiga. Idan ka ji ya kira to bata shiga ba. Ba haka ba ne? Zai baka wa complain kenan cewa saƙon da ka tura bai shigo ba. Amma idan ka ji shiru to lafiya lafiya Allah. To wannan kar ya dame ka, ka yi saboda wane ne? Allah shikenan, kuma Allah ya baka lada. Da ba shi baka buƙatar sakamako a wajensa, baka buƙata, kawai kai dan Allah kai. Kuma gobe ma in ya sake neman taimakon ka yi. Dan ka fahimci cewa a nan a cikin wasiyar da Allah yake wa annabi, kar ka yadda ka yi kyauta ka nemi wai a saka ma, ka nemi wai dawowan kyautar. Kar ka yi haka, ka nemi dawowanta a wajen Allah, domin Allah ne ma alƙawarin in ka bayar ba wai mutanen ne za su baka ba. Allah ya ce ni ne zan baka. Wa ma anfaqtum min shay'in, sai Allah ya ce fa huwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin. Duk abin da kuka ciyar, Allah ya ce ni zan mayar muku, ba mutanen za su mayar muku ba. Kenan ashe kaga ba muna nema a mayar mana daga wajen wa mutane ba ne, muna nema Allah yawa, kuma yayi alƙawari zai cika ko ba zai cika ba? Zai cika. Wannan shine tsarin Ubangiji. In ka sa wannan aranka ka huta da kowa, ba za ka yi complain ɗin kowa ba, za ka ji haushin kowa ba, saboda kai ba ka da haufi, ba ka da shakkan komai, domin kai zuciyarka fes take. Dama tuntuni da manufar Allah ya baka ne, ba manufar shi wancan ya gode maka ba. An bayyana abin da kyau? Sai yasa ya ce wala tamnun tastakthir, sai ce wali rabbika fasbir. Game da Ubangijinka kuma kai haƙuri. Lamarin Ubangijinka kai wa malam, kana sallah sai Allah ya jeho ma masifa, kai haƙuri. Ba wai yana nufin dan kana bauta masa ba zai jarabce ka ba. Ai ita bautan ita ce asalin jarabawa. Ai tsayuwanka akan hanyar Allah ita ce babban jarabawa. Kana sallah Allah ya jarabce ka da talauci, kana sallah Allah ya jarabce ka da rashin lafiya, kana sallah Allah ya jarabce ka da makiya, amma fa dai ba za ka je ƙasa ba. Amma jarabtawa ne, kamar yadda kake ganin wani wahala ga wahala amma ba za ta kashe shi ba, daga ƙarshe kuma sai ka ga ya sha. To shine abin da ake so ka gane, ita jarabawa ba ta kawo ƙarshen mumuni, sai dai ta jijjiga shi. Wannan ma somin taɓi ne. Sha'anin Ubangijinka ka yi haƙuri. Kana iya roƙon Allah ka ji kaman bai amsa ba, wala ya amsa, ya ji ka, kawai so yake iktibarin haƙurinka. Kun bayyana da kyau? Domin wata rana kana zaune kawai sai baka ba tare da kawa ka roƙa ba, to sai ka fahimci watakila wani roƙo ne da kai sama da shekara 10 yanzu ya zo maka. Haka ne, akwai addu'an da za ka yi Allah ya karɓa, amma sai bayan shekara 10 zai baka abin da kake buƙata.
Ashe kaga ba abin sauri ba ne, saboda Allah yana duba sadda ya dace da lokacin da ya dace ya baka wannan abin. Amma idan ya zama na wai komai ne yanzu baka roƙa Allah zai ba mu, a to babu hikima cikin lamarin Allah. Abin nufi, Allah shi ya san sadda ya dace. Da haka yanzu Annabi Musa da ya roƙi Allah ya hallaka Fir'auna, amma me ya ce musu? Qala qad ujibat da'awatukuma fastaqima. Allah ce na karaba fa, amma a cikin gwagwarmaya. Ba addu'an nan ta yi aiki ba sai bayan shekara 40. Annabi Musa ya haƙuri ko ba? Ya haƙuri. Da ma yau kai addu'a kana jira gobe ka gaba gani, to wai Allah ya karɓa ko bai karɓa. Wani ma ya dawo ya ce, malam, addu'a na ta yi aiki ba, sake ba mu wata. Kaga da gaggawa. Haƙuri yake yi. Wali rabbika fasbir. Ka yi haƙuri da sha'anin Ubangijinka. Haka Allah ya ga dama. Daga nan sai Allah ya ce fa idza nuqira fin naqur. Idan aka yi busa a cikin ƙaho. Idan aka yi busa a cikin wa? Ƙaho. Allah ya ce me? Fazalika yawma izin yawmun asir. Wannan rana rana ne ta shan kwakwa, ta cin kwakwa. Rana ce ta wahala. Allah ya ce alal kafirina gairu me? Gairu yasir. Wannan rana ga kafiri ba abu mai sauƙi ba ne. Kafirai suna cikin walankeluwa da bala'i. Allah ka tsare mu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tunufa tunda Allah ya halicci ƙahon kiyama, tuni Allah ya riga ya baiwa mala'ika Israfil ya ja numfashi, ya sa ƙahon a bakinsa, ya ja numfashi kuma ya sa ya ja numfashi. Yanzu jira ake kawai lokaci ya buga kawai sai ya saki numfashin. Yana busa ƙahon. Allah ce fazalika yawma izin yawmun asir. Sai sahabban manzan Allah sai suka ce ya Rasulullah, yaya za mu yi idan har hakan ta kasance? Sai annabi ya ce ku ce hasbunallahu ala Allah tawakkalna. Sarki ya tabbata da Allah, Allah muke wa tawakkalna. Sarki ya tabbata ga Allah kuma ga Allah ne muke wa tawakkali. To kaga ashe busan ƙaho na kiyama al'amari ne mai girma. Busa nawa za a yi? Busa biyu. Akwai busa ta mutuwa gaba ɗaya a firgita mutane duk su da su mutu. Kana iya tuna mana aya biyu ko uku? To kawo mana su.
ونفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله.
Na'am.
وكل أتوه داخرين.
Daya.
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Ƙara ta uku.
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
To kaga ta ukun nan ita tafi fitar da bayanin gaba ɗaya. Wa nufika fi sura, Allah ya ce sai mai busa a ƙaho, fasa iqa man fi samawati wa man fil ard. Wato halittun da ke sama da halittun da ke ƙasa kowa sai ya baje gaba ɗaya. Kaji lamarin Allah. Idan kowa ya baje, Allah ya ce summa nufika fihi ukra, sai mu sake busa ta biyu, fa idahum qiyamun yanzurun, sai kaga mutane sun miƙe kowa na kallon juna. Kaga busa ta farko, ga busa ta nawa? Biyu. Manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi yake cewa tsakanin busa ta ɗaya da busa ta biyu shekara 40 ne. Idan an busa ƙaho na farko, to sai an shekara 40 mutane duk sun mutu kafin a sake busa ta biyu. Kuma idan aka tashi busa ƙahon, manzo Allah ya ce za a busa ƙahon ne a sadda mutane suka rafkane. Wani ya tafi kasuwa, ya je siyan kaya sallah, kayan sallah, ya daga yana ciniki, ba a gama cinikin ba sai ya ji karan ƙahon kiyama, sai fada ya mutu. Wani kuma ya tafi gona yana gyara lambunsa, sai ya ji busan ƙahon kiyama, shikenan. Annabi ya ce mutumin da zai fara jin busan ƙahon kiyama, wani mutum ne a lambunsa yana gyara lambunsa, shi zai fara jin busan, kawai sai ya faɗi.
Wani yana tatsan nono a jikin saniyarsa, manzon Allah ya ce sai busan ƙahon kiyama ta shafe shi da shi da saniyar gaba ɗaya su baje. Wa nufika fihi ukhra fa idahum, daga nan sai ba za ka sake jin komai ba. Sama kowa ya mutu, ƙasa kowa ya mutu, mala'iku kowa ya mutu,